أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya bani iko na sake haɗuwa da ku a yau a wannan ɗan gajeren saƙo wanda zan aika shi zuwa ga mutanenmu na Izala. Akwai abubuwa da nake so in wajahar da al'umma zuwa gare su daga sha'anin mutanen Izala, kafin wasu lakcoci da nake so idan Allah ya bani iko na samu lokaci zan gabatar da su cikin 'yan lokutan nan masu zuwa in Allah ya yarda. Amma kafin in gabatar da saƙon da nake son gabatarwa shine, na farko ina so in yi shimfiɗa da cewa mu mutanen ɗariƙa, musamman a wasunmu, ba ma son rabuwan kawuna, Allah yana shaida. Kuma mun fahimci addini a matsayin cewa Allah tabaraka wa ta'ala yakan bai ma waɗansu ɗaiɗaikun mutane fahimtar wani abu. Tunda mu ba ma'asumai ba ne, za mu iya fahimta ta zama kuskure, za mu iya fahimta ta zama daidai, matuƙar mun dogara da wani dalili. To, ya kamata a matsayinmu na al'ummar musulmi baki ɗaya mu riƙa kallon fahimtocinmu a matsayin kuskure da daidai, ba a matsayin ƙarya da gaskiya ba. Wato wannan nukɗa ce da ƙiƙa jiddan wadda ya kamata mu mai da hankali a kai. Ya zamana muna kallon fahimtocinmu tsakanin bainal khata'i was sawab la bainal haqqi wal batil. Mu riƙa kallon idan na fahimci kaza, to idan ta zama daidai to mu kalle shi a matsayin wannan fahimta ce wadda ta zama daidai. Kar mu ɗauke ta kan cewa wannan wata gaskiya ce da ya zama kuma dole kowa sai ya ɗauka. Idan aka samu kure, mu ɗauke shi a matsayin wannan fahimta ce wadda aka samu kure a cikinta, ba a matsayin ƙarya ba. Ƙarya shine abin da ba ya da asali kwata-kwata, ƙirƙirar shi aka yi tun daga tushen shi. Amma ka dogara da wani dalili sai ka fahimce shi a kaza, to a nan fahimtan kaza ce kuskure ba ƙarya ba. Wannan da mun riƙa kallon saɓanin junanmu ta wannan fuskar, da mun samu sauƙin abubuwa da yawa. To mu mutanen ɗariƙa, abin da aka kafa mu akai shine muna kallon saɓawar magabata a matsayin, ko fahimtar magabata a matsayin daidai da kuskure, ba matsayin ƙarya da gaskiya ba. A haka aka gine mu, a haka aka rene mu. Allah ya saka mu shehannanmu da alkhairi. Su ko mutanen Izala sai aka nuna kawai fahimtar magabata kawai a matsayin ƙarya da gaskiya ne kawai. Sai kuma da aka gina su a wannan, sai aka ƙara ɗora tubali akan ginin farko na cewa to mu fa muna da wata ƙa'ida, wa nunkiru in shi'ina alan nasi qawlahum wala yunkiruna alqawla hina naqulu. Wa nunkiru in shi'ina, duk lokacin da muka so, nunkiru za mu musuci ƙaulan nasi alaihim, zantuttukan duk da mutane suka sai mu musunci wannan zancen akan su, mu ce ba gaskiya ba ne, kawai ƙarya ne. Wato mu muna da damar da nunkiru alan nasi qaulahum, muna da damar da duk wanda ya magana za mu ce ba mu yadda ba, ƙarya ne.
Amma shi waninmu wala yunkiruna alqawla hina naqulu, waninmu ko bai isa ba in mun faɗa ya ce ƙarya ne. Su a haka suka kafu. Wa nunkiru in shi'ina alan nasi qawlahum wala yunkiruna alqawla hina naqulu in shi'ina. Duk lokacin da muka so, sanda muka ga dama za mu duba zancen kwa mu ce ƙarya yake. Amma mu namu ba wanda ya isa in mun faɗa ya ce ƙarya muke. Dan Allah wannan ya kamata su dawo su ce mana a'a, mu fa fahimtar mu fahimta ce ta ma'asumai, ta annabawa. Shi ba annabe shi ne yake da authority. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan ka'idar annabi ne. Ba wanda zai zama mumini sai wanda duk abin da ya tashi na neman hukunci za su zo su tambayi annabi, kuma duk in yayi hukunci ba za su samu damuwa ba, za su sallama a cikin abin da ya hukunta. Wannan annabi kaɗai yake da wannan damar. Wannan annabi kullu kalamin yu'khadhu wa yuraddu illa kalami rasulillahi, illa kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kowane zance ana amsa daga mai shi ko a ce ba a amsa ba, banda na manzo Allah. Amma mu sai suka ce naku muna da daman da za mu ce ba mu yadda ba, amma namu ba ku isa ku ce ba ku yadda ba. Haba haba ƴan uwanmu yan izala, ku yi wa kanku juna, ai wa juna adalci. Wannan ta sanya mutanen izala zantuttukan malamanmu za su ɗauka su ɗora shi a fahimtar da suka ga dama, su ce haka malamanmu suke nufi, ko da kuma malamanmu ba haka suke nufi ba, su ce haka suke nufi kuma su dage, kuma su ce dole yadda suka ce hakan malamanmu suke nufi ma sai mun yadda haka suke nufi. Alhali mu mun ɗauki karatun nan daga malamanmu, su suka gaya mana mai suke nufi, kai kuma gurin malaman ma baka zuwa. Amma wai a haka zaka ce kafi mu fahimtar abin da malaman nan suke nufi. Shi yasa in ka kawo magana daga littafin yan ɗariƙa sai ka ce kaza ka fahimta, kai da baka je gurin malamin mai littafin baka karanta littafin, ni kuma da na karanta a gurin sai ce ba haka mai littafin yake nufi, sai ka ce a'a wai ni ban fahimce shi ba, amma ni da na karanta littafin a gurin shi ban fahimce shi ba, sai kai da baka karanta littafin a gurin shi ba ma ka je inda yake ba, wai kai ne ka fahimce shi, ni ban fahimce shi ba. Dan Allah ina adalci a cikin wannan maganar? Mu kula da ita da kyau. Malami ne ya rubuta littafi, ni sai na ɗau littafin na je gaban malamin na karanta, na ya mun bayani da kan shiga abin da nake ga abin da nake nufi. Wani kuma kawai sai littafin a kasuwa, sai ya ɗauko maganan wannan a cikin littafin, su ce malam kaza ya ce kaza a guri kaza na littafin shi, kuma wannan maganan kure ne saboda kaza yake nufi. Wai fa sai duk maganganun malamanmu ba za a iya aje su a yanda suke a musu hukunci, sai an musu tawili. Ku ji da kyau, sai an ce abin da suke nufi kaza saboda haka kuskure ne. A'a, ka bar ka karanta bakin ka fassara, shi mai saurare sai ka bar shi ya fahimta shi ma mai magana ne yake nufi. Duk maganar da suke musunta daga cikin littattafan malamanmu ba sa kawo bakin su fassara su musunce ta, sai bayan su fassara kuma sai su ce to malamin nan kaza yake nufi, sai sun daura mai niyya, sannan kuma sai su yi hukunci akan niyyar da suka ga dama suka daura. Ya ce kaza, ai kaza ne yake nufi, saboda haka kafirci ne. A'a, ya ce kaza, eh ya faɗa, amma kaza yake nufi shi ya gaya ma. Wai ba za ka iya kafirta maganan shi ba, ko ka gardanta ta, ko ka bidi'antar da ita, sai ka ɗaura mai niyya. Mu kula da kyau da irin usulubin da suke bi. Shehu Tijjani a Jawahir Ma'ani ya ce kaza, kenan kaza yake nufi. Kaga dassi, wa ya ce maka haka yake nufi? Ya ce kaza, bar shi haka, ya ce kaza. Wannan abin da ya faɗa da dalili ko ba dalili? Amma ran da ka ce kaza yake nufi, to kana nufin yanzu dole sai ka ɗaura mai niyyar da ba ita ya ɗaura ba sannan ka mai hukunci. Wannan rashin adalci ne. To amma abin da yake sassauta zuciyar ɗaliban ilimi shine ba maganganun malamanmu ba kawai, maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kanshi alaihi salatu wassalam suna juya wannan maganganun, matuƙar maganganun nan sun saba da abin da suke a kanshi na fahimta. Bari in sa misali wanda zan biyo da karatu a kanshi insha Allah. Dukkaninsu sun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In na ce dukkaninsu ina nufin malaman cikinsu, banda hamajul hamaji. Malaman cikinsu sun karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yayi addu'a wa Sham, yayi addu'a wa Yaman. Wani mutumin Najd ya zo ya ce ya Rasulullahi a sanya Najd. Annabi ya ki sanya Najd sai da ya so uku. Sannan sai ce ba zan sa Najd ba saboda a can ne kahon shaidan zai bulla. Wato hadisin nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Allahumma barik lana Fi shamina wa yamanina. Sai wannan mutumin ya ce wa najadina ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sake maimaita ce Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. Mutumin ne ya ce wa najadina ya Rasulallah. Annabi sake maimaita alaihi salatu wasallam ce Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. Mutumin ne kuma ce wa najdina ya Rasulallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fihi zalazilu wal fitanu wa biha yatlu'u qarnu shaytan. Annabi ce Allah kai wa Sham albarka, Allah kai wa Yemen albarka. Mutumin nan sai ce ya Rasulullahi da Najd. Sai zaki ce Allah kai wa Sham albarka, kai wa Yemen albarka. Mutumin ne ce ya Rasulullahi Najd ɗin mu ma ka sanya ta. Sai mutum ya saki ce, sai manzo Allah ce Allah kai wa Yemen ɗin mu albarka, kai ma Sham ɗin mu albarka. Mutum ya ce da Najd ɗin mu. Manzo Allah ce a'a, Najd fa dukkan wani tashin hankali da fitintunu can zai ɓulla, kuma kahon shedan ma can zai ɓulla. To abun mamaki da suka zo 'yan wannan zamanin, 'yan izalan wannan zamanin, sai suka kalli wani abu mai tayar da hankali. Sun rawaja wa duniya cewa aqida shi'a aqida ce ta kafirci. Nan ba ina so in ce zan tsarkake shi'a ko zan yi tare da su ba, a'a, amma sai wani abun mamaki ya faru. Sham, Siriya kenan yanzu, ko da yake da abin da aka cire a ƙasashen duk ana ce musu Sham, amma da yanzu sunan na Siriya ya tabbata wata ƙasa mustaƙilla bayan an yi cire-cire ake ce mata Siriya, tana hannun 'yan Shi'a. Waccan ƙasar Yemen ita har yanzu ba a canja mata suna ba, tana hannun 'yan Shi'a. Amma Najd duk da an canza mata suna Riyadh tana hannun 'yan Izala. Abun mamaki, ƙasar da ke hannun 'yan Shi'a annabi ya mata addu'a ya ce Allah mata albarka. Ƙasar da ke hannun 'yan Izala annabi ya ƙiya mata albarka, ya sa mata albarka, ya ƙiya mata addu'a bayan an roƙa. Da suka tsaya sai kalli a to wannan abun akwai wasa, akwai damuwa. In mun bar hadisin a yanda manzon Allah yake nufi, to mutane ba za su ɗau fahimtar mu ta sabuwa da muka kawo addini ba. Sai suka ce to yanzu me za a yi? Suka zo da ƙarfi sai sun juya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana. Sai suka ce wai wannan Najd din wai Iraki annabi yake nufi. Dan Allah ku ji, Iraki annabi yake nufi. Suka ce dan Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi gari amma sun canza mai. Dan Allah mai iya canza manzo Allah sallallahu alaihi wasallama magana, waye ba zai iya canzawa ba? Kuma maganan kawai siyasar addini, saboda waɗancan ƙasashen da annabi ya sa albarka suna hannun 'yan Shi'a, ko kuma sai kun ce musu tsinannu ne. Ku kuma da kuka ce ku ne ahlus sunna, annabi ya kiya wa garinku addu'a ya ce garinku garin shedan ne. Garinku garin shedan ne ku ahlus sunna. Amma 'yan shi'ancin annabi ya ce Allah ya wa garinsu albarka. Sai suka ce a kai annabi yana nufin Iraki ne ai. An wa annabi ƙarya? An mai ƙarya. Wai sai suka ce hadisin da ke fassara wannan hadisin shine wai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai hadisin da suka dogara da shi suka fassara wannan da shi shine annabi ya ce alfitnatu hauna, alfitnatu hauna, alfitnatu wa shar sallallahu alaihi wasallam ila al-mashriqi. Manzo Allah ya nuna gabas, yana ce fitina nan za ta fito, fitina nan za ta fito, fitina nan za ta fito. Wai sai nuna gabas. Sai suka ce to ai gabas daga Madina shine Iraki. In mun zo karatu za mu duba wannan. Kuma wai in ji ana neman wani dalili ya fassara wani dalili in shi wannan dalilin ya zo da harshen damu. Amma Najd ɗin nan ba ta da wani harshen damo. Najdun nan dai ita ce. In mun zo tattauna wannan matsalar zan kawo bayanin cikakke. In mun zo tattaunawa zan kawo bayanin cikakke. Najd ɗin nan dai ita ce. To tun da wannan karatun ya fito fili, menene kuma na zuwa nemo wani daban wanda zai fassara shi? In ji sai abin da ya zo da harshen damo, abin da ya zo ya hatamilu ma'anan wa ya hatamilu ukhra, ko ya hatamilu ma'anayan, ko ma'anayan, yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ihtimalul ma'anayaini shi yake sa wato a ce to yana ɗaukan ma'anan kaza, yana ɗaukan ma'anan kaza, amma wacce za ta ƙarfafi wata? To a nan ma ka ƙaddara akwai Najd a Iraki, akwai Najd wannan taku ta Makka ta Riyadh. Sai mu ce to hadisin alfitinatu hahuna ya ƙarfafi masu cewa Riyadh ake nufi. Zan kawo hujjoji. In ma mun ɗauke shi a cewa maganan nan tana ɗaukan ma'ana guda biyu, to alfitinatu hahuna wa ashar sallallahu alaihi wasallam ila sharqi ya ƙarfafi masu cewa Riyadh ne ba masu cewa Iraki ba, da hujjojin da zan kawo. Kuma wannan hujjojin zan kawo har wanda bai taɓa zuwa makarantar addini ba zai gane. Saboda zamani yanzu za mu ɗauki layin da duniya ta kwanta, wato latitude da longitude, layin tsaye da layin kwance, sai mu ga Iraki a wani layi take? Layin da ya gabas da yamma. Najd a wani layi take? Layin da ya gabas da yamma. Madina a wani layi take? Layin da ya gabas da yamma. Sai mu gane ina ne gabas da Madina, ina ne gabas maso arewa. Duk za mu gane wannan. Ina ne gabas daga Madina? Najd ce gabas da Madina ko Iraki? Duk za mu gane wannan. Wannan yan boko, ku kwantar da hankalinku, saboda ana mu wasa da hankalinku. Yan boko, yan uwanmu musulmai, yan boko masu kishin addini amma ba su da ilimin addini, su kawai ana wasa da hankalinsu. Wannan in ya zo faɗi su ji kamar yana da gaskiya, wannan in ya zo faɗi su ji kamar yana da gaskiya. Kuma ilimin da suke da shi ba a amfani da shi gurin taimaka musu su samu ma'aunin da za su gane gaskiyar. To insha Allah a wannan zan taimaka wa 'yan bokon cikinmu da ma'aunin da za su fahimci wani gari ne annabi ya tsine ya kiwa addu'a, ya ce nan ne garin shaidan, za mu gane. To daga inda su duk hankalinsu abin da ya sake tashi, daga inda ya tabbata hadisin manzo Allah na nufin Riyadh ita ce kahon shaidan, to kuma fa tashin hankali ya faru. Dalili, ai nan ne hedikwata addinin nasu gabaki ɗaya. Shi Muhammadu bin Abdul Wahhab da ai dan nan ne. Duk tashin hankali, wato da a faɗi gaskiyar da annabi ya faɗa akan Muhammadu bin Abdul Wahhab, tunda za ta mutuncin shi, ƙarasuwa annabi ƙarya don su tsarkake Muhammadu bin Abdul Wahhab, su tsarkake shi, su tsarkake garin da ya fito, amma su wa annabi ƙarya shi ya fi musu sauƙi da su gaskata annabi Muhammad ɗan Abdul Wahhab ya samu tabo. Yanzu a haka ake ce sunnar annabi ake bi. Jama'a, mu ne masu bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su suna bin sunnar Ibn Taymiyyah ne da Muhammad bin Abdul Wahhab. Allah ka tsare mu da bin sunnar ɗan Taymiyyah da Muhammad bin Abdul Wahhab, albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu da nake so in nabbahar da ƴan uwan makai shine suna yawan ɗaukar littafanmu suna cewa kaza a ciki, kaza a ciki. Amma ƴan uwa ku sani abin da yake cikin al'uqudud durriya na Abu Muhammad, na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad ibn Abdul Hadi, da abin da yake cikin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da sauran littattafansu na yin guluwi na fitar hankali akan tsohon nan Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, ba kaɗan ba ne, ba kaɗan ba ne. Amma suna yin wasa da hankalin mutane, suna cewa wai ai kaddara ma duk an samu wannan, ai ba Ibn Taymiyyah, ba aqida Ibn Taymiyyah ba ne, wai su sun canza. Dan Allah dan Annabi ina da tambaya. Ibn al-Qayyim almajirin Ibn Taymiyyah ne, a hannun shi yayi karatu, ba shi da mutum a duniya da yake girmama kamar Ibn Taymiyyah. Ibn Abdul Hadi almajirin Ibn Taymiyyah ne, a gurin shi yayi karatu, sun yi rayuwa tare da shi lokacin da yake gidan kaso a ɗaure, duk inda ya zauna a kaso su Ibn Qayyim su ne amintattun mutanen da ake bari su je su gaishe shi har su ɗau karatu a gurin shi duk da yana kaso. Dalla waɗannan mutanen da suka rayuwa da Ibn Taymiyyah, idan suka faɗi magana akan Ibn Taymiyyah, dalla tasu ne gaskiya ko kwata waɗannan yaran 'yan yanzu marasa kunya waɗanda tsakaninsu da Ibn Taymiyyah sama da shekara 800 su ne za mu gaskata mu aje magana Ibn Qayyim da ya rayu da shi, wanda har ya ce akwai sirrika ma tsakanin shi da Ibn Taymiyyah wanda mutane ba su sani ba, ya faɗa mu darajar sarki. To idan har an ci karo akan me aqidar Ibn Taymiyyah, sai aka ci karo da Ibn Abdul Hadi da yan izalar yanzu, to in adalci ake nema, abin da shaidar da Ibn Abdul Hadi ya faɗa akan aqidar Ibn Taymiyyah ita za a ɗauka, ba shaidar waɗannan yaran na yanzu ba. Idan aka ci karo a me aqidar Ibn Taymiyyah tsakanin abin da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya rubuta da abin da yaran nan suke yaudarar mutane da shi yanzu, to sai mu ce za mu ɗauta Ibn Qayyim ne mu kyalace yaran wannan. Abu na uku da zan faɗa shine cewar da suke yi ai Ibn Taymiyyah shi ma suna ɗauka daga zancen shi suna ajewa. Sai mu ce eh to ai annabi ma kuna ɗauka daga zancen shi kuna ajewa ai. Wannan shi yake nuna cewa addinin ku ra'ayi ne ba koyi ba. Kenan da kuke koyi na annabin kuna ɗauka wanda kuka so ku aje wanda kuka so, na Ibn Taymiyyah kuna ɗaukan wanda kuka so ku aje wanda kuka so, na Imam Ahmad ibn Hanbal kuna ɗaukan wanda kuka so ku aje wanda kuka so, na Muhammad ibn Abdullah kuna aje wanda kuka so ku ɗauki wanda kuka so. Da Allah kenan da wa kuke koyi? Izan ba koyi kuke ba, ƙirƙirar sabuwar fahimta kuke wadda ta ci karo da duk mutumin da ya ci karo da abin da kuka fahimta, kun sa hannu akan fahimtar shi. Amma shi ɗin nan mutum kowaye in ya ci karo da abin da ba ku fahimta ba, kun soke fahimtar shi. To a nan wa kuke bi?
Da kuke cewa ku masu bin salaf ne, na salaf kuke bi? Salaf ɗin da su ma zaɓe ne kuke cin zantukansu. A'a, a ƙarshe za mu fahimci ba wanda kuke bi, kuna dai so ku a bi ku ne, amma ba kuna bin wani ba ne, kuna so ku a bi ku ne. Da ƙarshe ina so in ƙara jan hankalin mutanenmu shine a daina damuwa da karatuttukan raddi da yawa. Da yawa na jinkirta yin raddi, mun koma karantar da littattafan addini, abinda zai amfani ma addini. Amma ƴan uwa wasu lokuta suna ta kira na, ya za yaushe za a yi raddi, yaushe za a yi raddi, yaushe za a yi tukuici, yaushe za a yi tukuici. Ƴan uwa, duka asasin wannan tukuicin yana cikin wannan karatuttukan da muke yi na karantar da ilimi. Ba abin da zai taimake mu wanda ya fi raddin shine karantar da addini. Idan mun karantar da addini, to za mu huta ma da sai wani ya mana raddi, mu da kanmu za mu iya raddin, mu da kanmu za mu iya yin raddin. Amma matuƙar ba mu karantar da addini ba, to dole za mu yi ta zama ko mun karamtan magana in an faɗa ba za mu iya kare ta ba, sai wani ya fito ya mana raddi, sai wani ya kare mana ita. Saboda haka mu mai da hankalinmu akan ilimi. Idan muka mai da hankalinmu akan ilimi da ilmantarwa da ɗaukar ilimin, zai taimaka mana matuƙa cikin rage wa kanmu damuwa da sai wani ya fito ya yi raddi a madadinmu. Saboda haka ‘yan uwa, a hankalinmu yanzu yana kan karantar da addininmu a yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar. Kuma wannan karantarwar za ta sanya in muna bibiyan karatuttukan za mu gane abinda Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Hussein radiyallahu anhu faɗa akan ɗariƙan Shehu Tijani, yace ma za da shekuka fi tariqati zarrata ko fi shari'ati zarrata. Yace Shehu Tijani radiyallahu anhu a shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi bai ƙara wani abu daidai da ƙwayar zarra ba. Duk abinda manzo Allah yake akai akan Shehu Tijani yake. Duk abinda manzo Allah baya kai, Shehu Tijani baya kan shi. Allahumma illa wata fahimta da Allah yake baiwa bayin shi, shi ko wannan kullun Allah ya alƙawarin yana bayar da shi. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yadda Allah yake ta yi wa wasu buɗi kullum suna ƙara gane wasu ababe na fajirci, haka kuma Allah yake wasu buɗi kullum suna ƙara gane ababen da za su kusantar da bayi zuwa ga Allah. So wannan abin dai shine abin da nake kiran ƴan uwanmu a da ƙarshe, shine mu mai da mu rage damuwa da maganan yin raddi, a'a, mu damu da karantar da ilmoma. Lokaci zuwa lokaci insha Allah in mun samu dama za mu ɗan riƙa taɓa wasu 'yan shubuhohi. Amma na san yanzu alhamdulillah mutanenmu yanzu ba ma su damu da raddin sosai ba, saboda ana bibiyan karatu. Wallahi alhamd, Allah ya karfafe mu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma wannan da suke haɗin gambiza cikin kafa sabuwar fahimtar su ta zagin wanda suka ga dama, su ɗauki maganan wanda ta musu daɗi ko ma ta waye, su aje wadda bata musu daɗi ba ko ma ta waye, bisa ka'idar wani kir laushina wani kir inshina alan nasi qaulahum wala yunkiruna alqaula hina naqulu. Allah shirye su. Ba su bin kowa, suna dai so a bi su ne, amma ba sa bin kowa su. Dan annabi ma suna ɗaukar zancen shi a inda ya musu, su aje a inda ya musu. Za mu kawo misalai. Sannan akwai karatuttuka da na riƙa yi yana Morocco da taken daga taskar 'yan izala, wanda an kwan biyu ba a yi ba. Insha Allah na san dai next karatunmu kamar da na alkawari shine me alakan Ibn Taymiyyah da 'yan Shi'a. In Allah ya yarda idan na samu faraga, na samu lokaci, zan yi wannan karatun, ba zan bar shi ba. In na ce me alakan Ibn Taymiyyah da 'yan Shi'a shine in dai zagin sahabbai shine Shi'a, da cin mutuncin sahabbai da kaskantar da darajarsu shine Shi'a, to Ibn Taymiyyah ma yana da tashayyu, saboda shi ma na da irin wannan aqidar. Wasu za su ɗauka kamar nasibanci ne, sai ce eh nasibanci, a tunda da kanshi ma yayi wata magana, ya ɗauki baitin Imamu Shafi'i sai ya juya shi zuwa ga ma'anan shi, yana ce in kana nasban hubbu sahabi Muhammadin falyashhadul aqwamu anni nasibi. To ba nasibanci Ibn Taymiyyah kawai yake ba, dan nasibawa su Imamu Ali da ahlul baiti ne suke yi wa cin mutunci da yawa. Amma abin da ya riƙa yi masa da Aisha, ita ma tana cikin ya tafiyar ahlul baiti ne, cikin tafiyar Imamu Ali. Hasali ma an sa abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyida Aisha radiyallahu anhuma jami'an. Sayyidina Abdullahi bin Umar da Ibn Taymiyyah ya warishin albarka, ya warishin mutunci, shi ma ahlul baiti ne. So da haka ba nasibanci bane ra'ayin Ibn Taymiyyah, shi an ci ne da nasibanci ya hada. So da haka shi ya kirkiri sabuwar aqidar shi fil, Ba nasibanci kawai yake yi ba. Wace aƙida ce? Ita ce aƙida waɗannan marasa kunyan na yanzu. Ko da yake sun ce a maganganun nashi ba duk suke ɗauka ba. A kamar yadda na faɗa, ɗan saƙon nawa gajere ne, duk da na ga kamar yana nema ya tsawo, zan takaita haka, amma insha Allah lokaci ba da nisa ba zan zo in yi karatu musamman akan hadisin Najar. Hadisin Najar, in Allah yadda zan yi karatu akan hadisin Najar, in fuddo wato rishin adalci da rishin amana na ilimi da rishin tsoron Allah da 'yan izala suke yi wajen fasar hadisin Najar. Sa'annan kuma in ƙara nuna wa duniya cewa zancen manzan Allah masu sallallahu alaihi wasallam ba bakin kome yake gurin izala ba, matuƙar zai taɓa aƙida su to za su karkatar da shi, za su canza mai ma'ana. Alaihi salatu wa atammu taslim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.